Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai suna Aminci Novels, inda za mu ci gaba da karanto muku littafin Ummu Intisar. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sharri kare ne, kashi na 7. Ka adana duk waɗannan tambayoyin naka zuwa nan da 'yan wasu daƙiƙu. Yanzu ka fara sama mana wuri mara hayaniya da za mu iya yin zancen. Oke, mu je park? Ya yi tambaya har lokacin idanuwansa na kan titi yana kula da motsin ababen hawan da yake tafiya a tsakani da bayansu. A'a sweet, wurin zai yi hayaniya. Me zai hana mu je hotel ko wani wuri makamancin wannan? Ƙit na ji ya taka wani wawan birki a tsakiyar titin. Juyowa ya yi da maɗaukakin mamaki akan fuskarsa yana bina da wani irin kallo mai cike da shakku. Da kai motsa leɓɓansa ya ce da ni, Idan kunnuwana ba zagi suka jiyo mini ba, kamar kin ambaci hotel ko? Na gyaɗa kai ina yi masa fari da ido a ƙoƙarina na kwatanta yadda jaruman littattafan da nake karantawa suke yi don jan ra'ayin mazaje. Kin fara tsorata ni sweet, ya yi maganar a lokacin da kunnuwanmu suka fara jiyo mana hon na motoci da alama mun tare masa hanya kuma suna so su wuce. Kai dai mu je kawai, da sannu zan cire maka duk wani tsoro da fargaba da kake ji a kaina. Ban jira ya yi magana ba na sake cewa, Ka ga ma har kaina ya fara ciwo saboda 'yar wannan hayaniyar. Ina gama faɗa na langabar da kaina akan kafaɗarsa tare da rufe idanuwana. Na sake matsawa na shige jikinsa sosai. Shi kuma jiki a sanye ya tada motar muka fara tafiya. Me haka ne sweet? Ɗaga ni mana. Idona a rufen na ce da shi, Baka ji na ce kaina ke ciwo ba? Ka bar ni na samu sassauci please. Ina jin lokacin da ya ƙara wa motar gudu, sai dai ban buɗe idanuwana ballantana na ba shi damar sake yi min wata tambaya. Hakan kuma ban ɗaga shi ba kamar yadda ya buƙata. A maimakon haka ma sai ƙara lafiya da na yi luf. A nan na yi amfani da duk wasu dabaru da ƙadangarun bariki da sauran taurarin littattafan da suke yi domin farauto abin harinsu. A lokacin na ƙudurce a raina cewa komai zai faru a ranar ba zan bar shi ba har sai na ɗanɗana abin da jaruman sukan ɗanɗana, don kuwa an ce komai zaƙin maƙunshin gishiri, gishiri ya fi shi. Babi na 7, mai rabon shan duka. Haka kuwa aka yi don ban saduda ba a ranar har sai da na cika burina. Mafi akasarin lokuta samari ne ake yi wa shaidar yaudara. Su ne idan suna da wata mummunar manufa akan yarinya za su shiga su fita har sai sun cimma burinsu na raba ta da mutuncinta. Amma a wannan lokaci idan ban manta ba, ni ce na yi ruwa na yi tsaki, na ƙulle Amir da baƙin zaren kissa da makirci irin na mata har sai da na yi nasarar raba shi da tarbiyyar da iyayensa suka ɗora shi a kai. Ya cika mini burina. Shau! Na ji saukar dorina mai zafi a jikina, wanda hakan ya tilasta min saukowa daga gajimarin tunanin da nake kai. Na cire kaina daga kokwanto na tabbatar da cewa dorinar ce. Fuskar ummata na bi da kallo wacce ta dawo ɗakin a fusace kuma ita ce da aikin zabga mini tana maimaita tambayarta. Duk da cewa ina tsananin jin raɗaɗin dukan, gashi na galabaita ta yadda ko ya ɗan yatsa na bana son motsawa. Amma hakan bai saka na ji cewa akwai wata azaba a doron ƙasa wacce za ta saka ni na fallasa sirrina ba. Don ubanki ki yi magana, ta faɗa cikin ƙaraji tare da sake ɗaga dorinar hannunta da nufin sauke min ita a karo na barkatai. Rantsa idanuwana na yi gam ina jiran jin saukarta a jikina. Sai kuma na ji shiru har na tsawon wasu sakanni. Hakan ya sa na buɗe idanuwan nawa don ganin abin da ya dakatar da ita daga cika muradinta. Buɗewar ke da wuya ganina ya sauka akan abbana da ya riƙe hannunta yana girgiza mata kai. Ki ƙyale ta Fauza, kada ki saka a yi biyu babu. Ya faɗa da wata iriyar murya kamar mai shirin yin kuka. Amma malam baka ga abin kunyar da ta ja mana ba? Yanzu ina take so mu? Tana zuwa iya nan ta dafe ƙirjinta idanuwanta suka birkice sai kuwa gata ta faɗi ƙasa sharaf kamar tsohuwar katanga. Fauziya, Fauziya, ki tashi! Ya ci gaba da kira yana girgiza ta tare da ci gaba da kururuta sunanta, amma shiru ba alamar za ta ko motsa balantana ta yi kamar yadda ya umarta.
Cike da damuwar da ta yashe dukkanin sassansa, ya miƙe ya je waje, bayan daƙiƙa ɗaya ya dawo ɗauke da kofi cike da ruwa, ya kwara mata a jiki. Sai dai ba ko alamar za ta motsa, hakan ya sake bayyanar da firgici a kan fuskarsa. Ya sake fita waje a ruɗe, bayan ficewar shi ne ta sauke doguwar ajiyar zuciya tare da buɗe maɗaukan ganinta tana kallon sama. Bata motsa ba har lokacin sai hawaye da ke bin kumatunta waɗanda ke alamanta cewa akwai wata damuwa da take cin zuciyarta a lokacin. Ko da ya dawo ya tarar da ita ta dawo hayyacinta, sai kawai ya miƙar da ita suka kama suka bar ɗakin. A ranar dai haka na shafe wuni a kwance har dare, ko ƙadangare bai leƙo ɗakin da nake kwance ba. Balantana na saka ran za a tarairaye ni kamar yadda aka saba. Da na ji ɗan ƙarfin jikina sai na yunƙura na ɗauko wayata, na kira aminiyata wacce muke kashewa mu binne ba tare da kowa ya sani ba a wasu lokutan. Duk da kowa ya shaide ta da tsinannen surutu har ake yi mata laƙabi da ganga ba kya sirri, amma ni ita ɗin ce kaɗai abokiyar sirrin nawa. A mafi akasarin lokuta ina zargin kaina da yin ɓatan basira wai roƙon Allah da goge. Sai dai duk da haka na kasa janye amincewa ta a gare ta da har zan ƙwace makullin sirri na da ke hannunta. Bayan ta ɗaga wayar take cewa da ni, "Lafiya kika kira ni a daren nan? Tsaya ma, me hana ki dawowa makaranta bayan kin san jiya aka koma?" Ta jero mini tambayoyin da zan iya cewa a lokacin ba su da alaƙa da abin da nake son ji. "Don Allah ki zo yanzu Nuriya, ina da buƙatar ganin ki," na faɗa da raunatacciyar murya. Ƙarfe 8:30 fa ta gota, ki mini uzuri zuwa safe sai na zo, ta furta murya ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. Na rintse ido hawaye na ci gaba da tsere akan kumatuna na ce, "Shi kenan, bari har zuwa lokacin da za a kawar da gawata sai ki zo. Don kuwa ina ji a jikina ba lallai na wuce yau a raye ba." Murya a dabarbace ta ce, "Subhanallah, wannan furucin haka? Nur! Nur, me yake faruwa? Ko da yake bari gani nan, gani nan zuwa yanzu." Ko kyakkyawan minti 30 ba a rufa ba na jiyo muryarta tana gaisawa da su Abba. Hakan nan na ji wani ɗigon sanyi ya sauka a zuciyata. Kafin na yi wani yunƙuri na jiyo sallamarta a ƙofar ɗakin. Na ware manyan idanuwana na zubawa firgitacciyar fuskar ta idanu lokacin da take yunƙurin afkowa cikin ɗakin. Na yi nasarar gane yanayin fuskarta ne dalilin wadataccen wutar lantarki da ta haskake ilahirin ɗakin. "Sannu Nur, ya jikin?" Ta faɗa tana ƙara gudun fankar ɗakin. Hasashe na ya bani cewa ganin yadda nake ta haɗa gumi kamar wacce ta haɗe kunama ne ya sa ta yin hakan. Tana gama ƙarawa ta ƙaraso inda nake ta zube kan katifar da nake takura a kai. "Subhanallahi Nur, me yake damun ki ne haka? Dukkan alamu sun nuna kina cikin damuwa bayan cutar gangar jiki. Ga kuma jikinki a farfashe, me yake faruwa ne?" Ta yi tambayar cikin sigar lallashi. Na ja jiki ina matsawa kusa da ita ina faman sauke ajiyar zuciya. "Nuriya, ina cikin matsananciyar damuwa. Su Abba sun gano ƙaryar sirrin da muke ta ƙoƙarin binnewa tun kafin ta tsiro." Da ƙarfi ta dafe ƙirji. Ta sauke nauyar ajiyar zuciya kafin daga bisani ta janye hannunta daga ƙirjin. Ta sauya fuskarta daga tausayi zuwa halin ko in kula. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Abin da nake guje miki kenan, amma da yake mai gaban shan duka baya jin kwaɓa sai kika yi saka auduga kika toshe kunnuwanki. Yanzu wa gari ya waya?" Miƙewa na yi na jingina bayana da bango tare da saka idanuwana a cikin nata na ce, "Ba wai na ƙi biyar shawararki ba ne, na yi biyayya ne ga umarnin mahaliccinmu. Shin da umarnin Ubangiji da naki umarnin wanne ya fi cancanta na bi?" Ta yi kasaƙe tare da sunna kanta ƙasa. Na yi wani busasshen murmushi mai ciwo kafin na sake cewa, "Bayan kin ɗauki zafi, na koma asibiti don nemo wa kaina mafita. Sai na ci karo da wata baiwar Allah da ta yi mini nasiha, ta janyo ni daga hanyar halaka ta ɗora ni zuwa shiryayyiya. Duk da cewa idanuwana bai taɓa ganin ta ba, na ji a raina matar kirki ce, kuma zan yi duk yadda zan yi don haɗuwa da ita, saboda ina matuƙar buƙatar sauran bayanai daga bakinta." Daga nan ne kuma na shiga labarta mata duk yadda muka yi da aljanar murya. Bayan na kammala bata labarin, ta yi ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya kafin hannayenta biyu ta sanya su cikin nawa ta ce, "Tabbas kin fi ni gaskiya.
Kuma ina tare da ke 100%. Ni kaina bai kamata a ce na manta da illar da hakan zai iya janyowa ba. Ko dan illar da abin ya haifar mini bata kai haka ba ne shi yasa na manta? Na kalle ta irin kallon da alƙali yake yi wa shaida yayin da yake ba da labarin abin da zai zamo shaida kuma ya dakata ba tare da ya ƙare ba. Da alama kuma kallon ya tasirantu wurin fahimtar da ita manufata don ji na ta ci gaba da cewa. Labarin yana buƙatar lokaci, sai dai muna da isasshen lokaci zuwa safe idan ba zan takura miki ba. Tana rufe bakinta ta ɗauko wayarta ta kira yayarta Mariya, tana ce mata za ta kwana a gidanmu ta faɗa wa ummansu. Jin hakan ya saka ni jin daɗi ba ƙarami ba, ko ba komai zan samu wadda za ta rage min kewa wunin ranar. Ah! Na yi dogon nishi ina ƙara dafe cikina da nake jin 'ya'yan hanjina suna hautsinawa. Na san hakan ba zai rasa nasaba da wunin da na shafe ban kai musu abinci ba. Me ke faruwa? Ta tambaya tana kafe ni da ido. Na girgiza mata kai ina murmushin yaƙe. Ba komai. Kawai yunwa ce nake ji. Da yake tun safe gaban 'ya'yan hanjina da karɓar bakuncin abinci. Ta ɗan haɗe fuska kaɗan sannan ta miƙe tsaye. Gaskiya baki da kirki, shi ne kika tsorata ni? Me ya saka ma kika bari har wannan lokaci baki saka abinci a cikinki ba alhali kina gida a zaune? Bari na je wurin Umma na karɓo miki. Ta rufe tambayoyin nata da bayani. Na gyaɗa mata kai tare da rufe idanuwana da na ji ƙwalla ta fara taruwa a cikinsu. Na ce da ita, kada ki je, mu ba su lokaci, na san a yau fusace suke da ni. Ina gama faɗa na buɗe idanuwan lokacin kuma ta riga da ta kai ciki ƙofa, sai dai abin da na faɗa ya sa ta cika umarni na ta juyo ta dawo tana yunƙurin zama yayin da take faɗar. Kin zo da magana a bar dubawa. Bari na buɗe shagon tafi da gidanka ɗina na ga ko za a samo miki abin taɓawa. Ina jin haka na ƙara ƙure ta da manyan idanuwana kafin ma na samu abin cewa na ga ta janyo 'yar ƙaramar jakar ta tura hannu ta yi can ciki tana lalube. Ahab, ai ni na san ba a rasa nono a ruga ba, duk da kuwa ba ni da yaƙinin cewa na ajiye abin da nake nema. Ta ciro ledar madara biyu sai ta bombita ɗaya. Ta ajiye su kan katifar sannan ta ci gaba da lalube-lalube. Can ta ɗago ta zuba ƙwaryar idanuwanta a cikin nawa da ta mance da dama can suna kanta ta ce, Ayya, kin ga an yi rashin sa'a ba a samu sukari ba. Za ki iya sha haka kuwa? Gashi na ga dare ya fara nisa, ba lallai a samu shaguna a buɗe ba yanzu. Na gyaɗa mata kai ina faɗar. Eh, babu damuwa, ai da babu gwara ba daɗi. Murmushi ta sake yi wanda ya fi kama da murmushin tausayawa sannan ta miƙe ta nufi ƙofa. Bari na nemo miki kofi da cokali. Daga haka bata ƙara cewa komai ba ta fice. Bayan daƙiƙu ta dawo ɗakin ta zauna ta haɗa min ti ɗin. An yi sa'a wannan karon ti ɗin ya zauna a cikina, dalilin da ya sa kuzarin jikin nawa ya ƙaru kenan. Na tashi zaune daidai ina fuskantar ta. Yanzu na samu nutsuwar da masarrafan jina za su iya tantance bayananki su tura saƙo ga sashi na musamman da ke ƙwaƙwalwata wanda yake taƙaice abubuwa. Murmushi ta sake yi a karo na barkatai sannan ta gyara zamanta tana faɗar. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tare mu a kashi na gaba. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Mun gode.